Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 24, na marubuciya Mamman Musin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tunda suka baro Kaduna yake kokawa da shi da abin da yake cikin ranshi, ya iyakar bakin kokarinsa wajen ganin ya danne abin da yake taso mishi. Wannan yanayin da ya ji tun ranar rabuwarsa har yau shine ke mishi yawo. Ya yi iyakar bakin kokarinsa na ganin bai hana shi gabatar da ayyukan shi ba, amma abin sai azabtar da shi yake. Wata guda da sati guda kenan da tafiyar sa ya kasa kiran antinsa, ba don komai ba sai domin ta tsoron jin muryar ta yake. Duk da yanda ruhinsa da zuciyarsa suke azabtuwa wajen son jin ya take, amma ya hana don gudun abin da zai ji ya dawo. Yana jin tsoron faruwar wani abu wanda baya cikin schedule ɗinsa, baya cikin ajanda ɗinsa. In bai manta ba, ya riga ya rubuta duk wasu abin da za su faru tsakaninsa da ita. Rana da lokaci yake jira. In har wani abin ya kutso wanda baya cikin schedule ɗinsa, zai shiga damuwa mara iyaka. Dafa yake da kanshi yana jin yadda yake mashi. Wayarsa Nura ya kira, da ƙyar ya ɗauka suka gaisa. Ga mu nan za mu zo yi muku yawo ni da Walida. Anya kuwa? Ku bari sai gobe. Daga ni har ita ba ma cikin yanayi mai daɗi. Oke, ba damuwa, Allah ya kai mu gobe. Amma me ya faru? Nura, Asma'u tana da matsala, ba ta son na zauna lafiya. Ba ma batun haka ba, ina cikin damuwa wallahi. Na san kana cikin damuwa. Tunani na idan ta kai bango zaka gaya min. Kaga, gaya min inda zan same ka, duk da bana jin daɗi zai fi kyau na fito. Ka zo gida kawai sai mu tattauna. Da wuri yau na dawo daga makaranta don za mu je gidan inna. Wajen 12 ina gida na fara haɗa mana lemo mai daɗi, na barwa sama girkin. Ganin ba wani mai wahala ba ne. Shinkafa ce da miya, sai naman kaza da za a yi mishi fefe cikin, sannan an saka hanta a cikin miyar. Lemon kuma dabino ne mai shegen taushi irin na Saudiya. Sai aya da kwakwa da kokomba. Kasancewar yana da laushi dabinon, sai na fara blending ɗinsa. Sai da ya markaɗu sosai sannan na tace na zuba ruwan cikin roba. Ayar kuma sai da na daka ta sosai, ita kuma kwakwar na gurza ta da gireta. Sannan na haɗa su na markaɗa. Sai da suka markaɗu na tace su na haɗe da ruwan dabina da na tace a farko. Sannan ita ma kokomba na yayyanka ta na zuba a blender na markaɗa ta. Na tace na zuba ruwan cikin sauran ruwan ayan da dabinon da kwakwa. Sai da na gama haɗawa na je neman kayan shirya cikin lasi na riga da siket. Dan yanzu na waye da kayan Hausa kala-kala nake sawa. Ƙananu ne, sai idan ina gida bana zuwa ko ina da su. Su Ashraf sun dawo. Su ma na musu wanka na karasa shirya, sannan na je na shirya dining. Daidai dawowar anti kenan, dan yau ta shiga Zaria ne, wani asibiti da suka kira ta. Da kyau pretty na, irin wannan haɗuwa haka sai ka ce mutumin yana nan, wallahi kin yi kyau. Ni kaina kin yi min kyau, gani nake kamar an canja min ke. Duk da tare muke kwana da ke muke tashi. Dariya ne na ce, anti kin iya zolaya wallahi, ni ban wani ga hakan ba. Da gaske nake gaya miki wallahi, sai ƙara kyau kike yi. Ya gidan? Sannun ku da aiki. Yauwa anti, ai mun gama, ke kurin muke jira. Me kuka shirya mana yau? Na ji hanci na yana jiyo min kamshi. Ina dariya, Sharifa na ta ta ce, "Ummi, pepper chicken ne fa, sai shinkafa da miyar hanta, anti Diya ta haɗa lemo mai ɗan karan daɗi, baki ji ba." Na sha kamar kunne na zai cire. Dariya muka saka mu dukan mu. Gaskiya ne, bari na je shaf shaf na watsa ruwa, har na ji ciki na ya fara kiran ciroma. Dariyar da muka yi ta wuce sama ɓangaren su ita da abban Sharifa. Wannan lemon da na haɗa na sha santi wajen anti. Ai kuwa an rinka yin sa kenan a gidan nan. Dan wallahi yayi min daɗi sosai, gaskiya na yarda pretty kin ƙara ƙwarewa. Dariya na ce, a anti, ban kai ki ƙwarewa ba har yanzu. So nake na danne wanda take yowa. Na danne wanda take zuwa na ɗaya, ni kuma na zama ni ce na ɗayan. Kar ki damu, na san zaki ya ake ɗin ta daban ce. Ko hanzarta bana son la'asar ta yi mana. Ba mu jima muka gama muka bar wa sama gyaran wajen. Ni nake driving, ba yanda anti ba ta yi ba akan na bari direba ya ja, ni ce a ina so na yi ne. Na kwana da yawa rabona da na tuƙa mota. Siyayya muka yi wa inna mai yawa sannan muka karasa. Hakika Kamina ta ji daɗin ganin motar ba muka samu daga wajenta da wajen Sumi yanda ya kamata.
Tuni Sharifa da Ashraf sun cika ta da surutu. Ɗakin Sumayya na wuce, ni da ita muna hirar yaushe gamu. Wallahi matar yaya, in kika ga in na ganki a hanya sai na iya wucewa, ba zan ce ke bace irin wannan ruwan kyau haka kamar ke ce kika tafi Cyprus din. Dariya nake sosai na ce, wai da gaske na canja? Hanga mai baki te tana kallo na cike da al'ajabi ta ce, wallahi kin koma kamar Balarabiya. Hasken ki ya karu sosai, ga fatar ki wani sheke take. Ɗazun da na riƙe hannunki a radi kamar kan na saki, jinsa ne kamar fulawa mai laushi. Ai kuwa me zan yi wa dariya ba, na ce anya Sumayya kuwa ba har da sharri kike ba? Na rantse miki da gaske, baki ji na cewa baki ji na tana cewa kamar baki ba, wallahi kin canja. Wannan in yaya na nan ai sai ya sume. Hirar sumi ta sa nishaɗi kuma na yarda ma kaina cewa na canja din, duk da kuma ni ma na ga hakan. Waya haka ma dan dai ban yi kwalliya ba. Nan muka buɗe sabon babin hira, tana cewa in ta tashi aure ita ma wajen anti za ta gyara ta dan angon ya kasa gane ta. Sumayya ba dai iya hira ba, ɗauke hankali na tai har na mance da abun da ya kani gidan. Sai gab da za mu tafi na ce mata bari na je ɓangaren mu, akwai abin da zan ɗauka. Ta kawo min mukulli na fice na tafi. Haka nan na ji gabana yana faɗuwa, ban san dalilin hakan ba. Ko dan na jima ban zo ba ne? Haka na buɗe na shiga, duk ya ɗan yi ƙura babu laifi. Ɗakin sakurin na yi wa tsinke, ina jin bugawar ƙirjina yana ƙaruwa. Jikina a sanyaye haka nake ta kokawar sakaki ɗin. Wani ɓangare na zuciyata ina jin kamar kawai na juya ba sai na duba abin da ya kani ba. Amma muhimmancin shi gare ni ba zai bar na juya ba. Haka dai ne nasarar buɗe ƙofar. Na bi ɗakin da komai. Komai yana nan kamar akwai mutum a cikin shi. Kunna kwanne sai haske ya gauraye ɗakin, still har yanzu gaba na bai bar faɗuwa ba. Kamar wanda aka zare wa laka a jikina haka na ja kafafuwa na zuwa tsakiyar ɗakin. Wannan durowar ta gefen gado ita na nufa, wacce ne karo da hoto album ɗinsa da na so tun wancan karan na ɗauka, amma ban samu dama ba. A hankali na zura hannuna yana karkarwa. Ɗan daga takardun wajen ne ta ina bincike inda yake, amma ban ga mai kama da shi ba. Ƙarshe sai da na fito da komai amma ban gan shi ba. Dafe goshina ne ina cijan leɓena ina mamakin ina ya kai shi kuma. Ba dai ɗaukan shi ya ɓoye ba. Mai da komai ne duk da bayan da suke na maida su ba. Burina na gan shi ko na yi na bar ɗakin. Wardrobe ɗinsa na buɗe cikin azama yana duba kayan shi jere cikin hanga. Banda zababban ƙamshi babu abin da yake tashi. Ban ga komai ba, na gaji da dube-dube na, na rufe na buɗe guda ita ma na dudduba. Amma ban ga wani abu da zai nuna min akwai abin da nake nema a wajen ba. Gajiya ne na riƙe guguna ina jan numfashi ina bin ɗakin da kallo. Wajen window na je na ɗage labulen ina ganin yadda garin ya fara yin duhu, amma akwai sauran hasken rana kaɗan. Kamar an ce na juya bayana, ido na sauka ga bangon da ke fuskanta ta. Tsira mashi ido ne ina na sake nazartar wajen. Kafin ƙwaƙwalwa ta tabbatar min da abin da nake zargi a wajen. Cikin hanzari na ƙarasa wajen ina shafa bangon, tabbas durowa ce a wajen. Amma sai kayi namijin gaske zaka iya ganewa. Mamaki ne ya kama ni, me ya yake ɓoyewa ka irin wannan tsaro da yake bawa abu? Na tambayi kaina, duba nake na ga ta yanda zan iya buɗewa. Flat take ba ka taɓa cewa akwai wani abu a wajen ba. Zaka ɗauka duka bango ne. Wajen switch ne na kwai na duba, aiko na ga wani malatsi wanda ban ga abin da ake da shi ba a ɗakin. Ba mamaki durowa ce, ni saurin latsa kamar almara sai ga bangon wajen yana buɗewa. Durowa ta fito a zahirinta amma sai da mukulli ake buɗewa. Nan take key ɗin da na gani kasan takardun bedside ɗin can ba mamaki na ta ne. A guje na je na zakulo shi na haki. Na shiga gwadawa, nan da nan ya buɗe. Ajiyar zuciya na ja ina buɗewa, ba wani abu ne a ciki da yawa ba. Wannan hoto album ɗin sai gashi a wajen. Bayan shi akwai wasu takardu jera amma ba ta su nake ba. Hoto album ɗin na ɗauko, kusa da shi na ga wani babban littafi irin masu kwaba ɗin nan. Babba ne ba laifi, kamar zan ƙyale sai na ji sha'awar ɗaukan shi. Na ɗauko shi ina kare mishi kallo, yayi kyau book ɗin. Da yake da jaka na taho na zuba su a ciki. Ina gyara komai sannan na rufe na maida komai yanda yake. Na kashe hasken wutar na rufe ƙofar da ke. Sai ajiyar zuciya nake saukewa. Ina ayyana yau babu bacci sai na ga abin da yake cikin wannan abubuwan. A gaggauce na koma na same su.
Ni suke jira, sun ci tuwon semo da miyar ɗanyen kuɓewa da ina ta ce za ta yi da daddare. Kasancewar ni gaskiya ko da ina gidan daji tuwo baya cikin ci mata. Zan iya cewa tun da ne masa da wayo na bai da wani yawa, amma sai na ji yau ina sha'awar in ci. Na ce masu mi kanwata ina nawa ko ba a kasa da ni ba. Dariya ce ta ce wane ni na isa. Ina da anti na ja na wai ke da baki damu da shi ba. A yau tun da dai ina ce ta yi a rada zance kila ma har kunne na sai ya motsa. Dariya suka yi mun Ashira ce anti Diya kamar kin san ni mako na ci da yawa kuma sai da kunne na ya motsa. Dan muka yi dariya Sharifa ta ce gaskiya ummi ke zo inna ta koya miki irin wannan miyar mai daɗi, ban taɓa jin kin yi irin ta ba. Inna dariya take musu ta ce anti ce ta riƙe baki ta ce kin ji min yarinya, wallahi inna ko na yi tuwon haka suke bari na da shi daga su har abin na shi yasa na daina wahalar da kaina. Amma tun da abin na wulakanci ne duk ran da na yi shi sai kun cinye shi, in kuka ki kuma mutum ya ta zama da yunwa don ba zan dafa mishi wani abun ba. Eh mun ji mun yarda ko ya Ashraf inda irin miyar inna zaki to za mu ci sosai. Sumayya ce ta fito da kula tana cewa gashi nan matar yaya a ci a ƙara. In dai tuwo ne kar a haɗa da yaya a sa shi baro Cyprus babu shiri. Hararta ne tana dariya inna ta ce ai kuwa kamar kin sani in har kika yi mata ba daidai ba. A haka dai muka tashi tafiya suna jin kamar kar mu tafi. Duk sai suke jin kewata ta dawo musu dama dai ne zaman a gidan. Ko da muka je gida an gama magarba mun samu abban su ya dawo. Anti da Sharifa suka yi sama wajensa, ni kuma na je kicin na zuba tuwon na taho da shi ɗaki. Sai da na yi sallah sannan na zauna na ci, ai kuwa na ji daɗin shi sosai kamar yadda su Sharifa suka faɗa. Na lashe miyar tas ina gama aka kira Isha'i na je na brush na zo na tada sallah. Da na idar ne addu'a ina neman tsakanina da Musaddiq Allah ya raba mu. Na jima ina addu'a sosai sannan na tashi na ninke sallayar na je na watsa ruwa domin na kwanta. Gabana ne ya ci gaba da faɗuwa sannan na ɗauki jakata na rasa wani zan fara da shi. Littafin da ya tabbas diary ne ga dukkan alamu. Na haka zan fara da shi don sanda zan duba hotuna zan fi fahimtar mutanen da ke cikin shi. A Cyprus bayan ya gama shiryawa ya fito ya same ta nan inda ya bar ta. Idan ta ya sha kuka. Bilaki da gaskiya ita gani take ya fifita Diya a kanta. Burinta kar ya so Diya sai ita kadai. Wannan son kai na Asma'u yana daure mishi kai. Kuka kika akan wannan magana? In kuwa haka ne a sha hawayen ki karewa za su yi ma'o. Wai ma in tambaye ki me kike tsoro? Kar na fara son ta ke na guje ki ko kuwa dai ni din ne ba kya son kowace mace ta rabe ni. Kin manta addini ya ba mu ikon yin mata har huɗu? Ina sauran ilimin naki ya je? Na san dai ke ba jahila ba ce, kin san komai amma kina biye wa son zuciya kina neman ɗora ma kanki abin da zai dame ki wanda kuma kin san ba zai yiwu ba. Kukan ta sake yi, wallahi kana son ta duk boyewa kake yi, son ta kake yi. Shiru ce tana rufe bakinta don jin katobarar da take shirin yi. Ransa ne ya sake ɓaci ya ce dama na ce da ke bana son ta ne, ko na gaya miki ba zan so ta ba balle har ki turke ni. Wallahi kin ji rantsuwar dan musulmi kina gab da fita daga raina akan wannan abu. Ke kawai haka ake kishin ma? Kwata-kwata ake irin naki kishin haka yake babu kan gado. Ko ta nan wajen kaɗai Diya za ta danne ki domin ita tana amfani da iliminta. Banda ke kuma ki ci gaba daga inda kika tsaya. Kina ji kina gani zan mai da ki ita in ɗauko ta mara kan gado kawai. Kuma wannan haukar da kike yi zai je kunnen inna. Ina gama faɗa ya sa kafa ya fice ya barta tana kuka. Wayar da ta ɗauka tana ci gaba da kuka tana neman layin Anti Kubura. Dan sun yi waya bayan saukar su kusan sau uku. Dole tana neman shawara, tana neman yadda za ta yi da waccan matar da ke neman zame mata masifa. Duka yaushe suka tare da har irin hakan za ta faru. Har idansa ya buɗe da wata ita kuma zai saka ta a kwandon shara. Ina ba za ta sabu ba. Dole ta nemi mafita, tana son sa tana matuƙar ƙaunar shi. Ba ta buƙatar shigowar kowa cikin soyayyarsu. Tun ba a je ko ina ba har za ta rasa matsayinta. Duk yanda yake nuna kulawarsa a kanta. Wannan matar tana nema ta mata katanga da abin santa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa Ayi sauraro lafiya.